Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmadu Sani shi ya kaddamar da shirin ba da tallafi ga marayu, mata da matasa waɗanda aka koya wa sana'o'i daban-daban don su dogara da kansu. An shirya hakan ne don tallafawa mata da marayu da matasa marasa ƙarfi ta hanyar koya musu sana'o'i tare da ba su kayan abinci har ma da kayan sakawa don rage musu raɗaɗin rayuwa. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa haɗin gwiwa da ƙungiyar DHS International su suka tsara ƙarƙashin sufetan 'yan sanda na ƙasa Muhammad Adamu don tabbatar da tsarin aikin 'yan sanda da al'umma a faɗin ƙasar. An shirya ba da kayan abinci ga mata waɗanda suke da marayu tare da horas da sana'o'i daban-daban don su dogara da kansu. Tsari ne wanda aka shirya don tabbatar da aikin 'yan sanda da al'umma a aikace, kuma akalla mutane 400,000 ne za su amfana a cikin jihohin 36 na Najeriya har ma da babban birnin tarayya Abuja. A jihar Kano an kaddamar da shirin wanda mutum 25,000 suka amfana, kuma an yaye su tare da basu takardar shaida a ɗakin taro na rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke unguwar Bompai. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tagomashi sun bayyana jin daɗinsu kamar haka.
Na koyi sana'a, zan iya koya mutane da dama da za su dogara da kansu. Ni a haka na gode wa Allah, kuma na gode, na gode.
Mun koyi shampoo, mun koyi man kitso, mun koyi Vaseline. An koya mana rob. Wallahi ina matuƙar farin ciki tunda mun koya, mu ma za mu iya koyarwa. Wanda suka ɗau nauyin mu kuma wanda suka ɗau nauyin abin, Allah saka masa da alheri.
Na ji daɗin wannan rana da ya kasance mun koya domin ma mu je mu koyar da wa'yansu. To muna da tabbacin Allah da yadda muka koya, aka jajirce aka koya mana, mu ma za mu jajirce a cikin community ɗin mu koyar da waɗanda ba su da sana'a, tunda mu gashi yau Allah ya sa an yaye cewa mun koyi wannan abu.
Guda cikin malaman da suka horas da matasa da iyayen marayu ta yi jawabi kamar haka.
Sunana Samira Usman. Na koyar da man kitso, Vaseline, air freshener, hair cream da shampoo da liquid da sauran abubuwa ma da dama haka. Ni abin da ya ja hankali na da wannan abin da na koyar, saboda ni ma ina so in ga a ce mata kamar mu kowa ya fito yana da sana'ar hannu, ko ba haka ba? Da a ce mace tana zaune a gida, gwara a ce duk da tana zaman gidan ita ma tana da abin da za ta yi.
Ko da yake tsarin hakan ya tabbata ne bayan kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Habu Ahmad Sani ya mika kudirin ga sufetan 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu. Kwamishinan ya bayyana cewar tuntuni yake da wannan buri don ganin an inganta rayuwar matasa a faɗin Najeriya.
Wadda ne muka canja tsare-tsare na tsaro, wanda kuma ne ƙoƙari na zakulo shugabanninsu, kuma kowanne ya ba da irin yawan membobi da suke ƙarƙashinsa. A nan muka sake zama da su, muka yi musu duk nasiha da ya kamata, muka nuna musu yadda su gyara rayuwarsu zama mutane na gari. Kuma alhamdulillah, a nan take muka gano daga cikinsu akwai wanda suke da sana'o'i wanda suka iya, amma saboda halin da suka samu kansu da kuma irin gaba da ke tsakanin wannan ƙungiyar daba da wancan, ya sa suka kasa zuwa su zauna su ci gaba da wannan sana'o'insu.
A yayin taron an karrama kwamishinan 'yan sandan jihar Kano bisa namijin ƙoƙarin da ya yi don inganta rayuwar matasa da marayu a faɗin Najeriya. Wakilin ƙungiyar na ƙasa Dr. Awwal Abdu Maje ya bayyana cewar an samar da tsarin ne don tallafawa marasa galihu a faɗin Najeriya.
Program ne wanda aka fito da shi domin samar da taimako musamman ga marasa galihu da wayanda suke mazajensu sun mutu da matasa wayanda ba su da ayyukan yi, wanda mai girma Inspector General of Police Muhammad Adamu ya fito da shi.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya karrama wasu daga cikin waɗanda suka nuna ƙwazo a wajen koyon sana'ar a yayin da ake gudanar da taron wanda aka yi a ranar Juma'a. Sana'o'in da aka koyar akwai ɗan kunne, takalmi da jaka, gyaran gashi na mata da kayan ƙamshi, man shafawa da sauransu. Kuma jihar Kano ce wadda aka fara ƙaddamar da tsarin, sauran jihohin za su biyo ta a baya. Taron ya samu halartar mutane da dama, ciki har da wakilin sufetan 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu. Abubakar Murtala Ibrahim daga helkwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano.